أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna majuna fatan alkhairi tare da sallama irin ta musulunci. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicce mu, ya zaɓe mu, ya sa muka zama musulmi, ya ba mu ikon bauta masa. Muna roƙonsa alfarman cewa ya karɓa mana ayyukanmu gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya yafe mana kurakurai. Allah madaukin sarki ya yaye mana dukkan abin da ke damuwa a gare mu, abin da yake tsanani Allah madaukin sarki ya mana sauƙinsa, wanda ke sauƙi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara sauƙaƙa mana shi. Allah ya lulluɓe mu da rahamarsa da baiwansa da falalansa da albarkansa mara iyaka. Abinda khutba za ta tattauna a yau dangane da shi su ne hanyoyi da ake samun arziki a bisa karantarwar addinin musulunci. Idan aka ce arziki, koyaushe mafi yawa hankalin mutum zai kai ga cewa kuɗi ko dukiya. Haka ne, dukiya arziki ce, amma banda ita akwai abubuwa da yawa waɗanda yake su kansu dukiya ne kuma arziki ne. Daga cikinsu, zaman lafiya shi kansa arziki ne. Mutum ya samu lafiyar jikinsa arziki ne. Mutum ya samu iyali wanda yake ya nutsu da su kuma yana alfahari da su, masu biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, arziki ne. Mutum ya zama cewa yana da abin da yake yi nan neman halas ɗinsa, shi ma arziki ne babba. Kai kaga kanka tare da mutane na ƙwarai, mutanen kirki, babban arziki ne. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya zama cewa ya baka imani, to babban arziki kenan, da sauransu dai da yawa. Saboda haka nan kada musulmi dan ya waye gari ya ga cewa ƙila babu kuɗi a hannunsa, babu akawun ɗinsa, ƙila ko ba abin da zai ɗauka ya sayar, ya ɗauki kansa matalauci, ko ya ɗauki kansa ko kuma ya rena ma kansa, ko kuma har ya ma rena abin da Allah maɗaukin sarki ya masa na baiwa, wanda yake baiwan nan Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce, inda ma za ku yi nufin ƙidaye ni'imomin Allah da baiwansa, to ba za ku iya ba, ba wanda zai iya. Mutum zai iya gane cewa lafiya, mutum Allah maɗaukin sarki ya bashi da lafiyan shi babban arziki ne. Idan da zai je asibiti ko kuma bai je asibitin ba, ya ji yadda wasu suke fama da manya-manyan cututtuka wanda yake nan da nan, musamman a yanzu, ko da malaria ta kama mutum, kafin mutum ya kwaci kansa daga malaria, to wallahi sai ga cewa ya kashe kuɗaɗe masu yawa. Balle a ce yana fama da jinya iri-iri. Wani ka ji cewa yana fama da hawan jini mai tsanani, ko ciwon suga mai tsanani, ko ciwon ƙoda, a ce duk lokaci bayan lokaci a ce sai an yi mashi abin nan, sai an mashi dialysis, a ga abin da zai kashe na kuɗi, ko kuma idan abin ma ya kai ya komo har a ce sai an yi dashe na ƙoda, ka ji miliyan nawa mutum zai biya, wanda yake in an yi ɗin kuma to da wahala a ce an koma yanda ake, yanda mutum yake a asali, duk da kuɗin da ya kashe. Amma kana nan lafiya lau, ka kwanta lafiya, ka tashi lafiya, gaban ka duk inda kake so ka juya lafiya, kana nan kana bakin ciki cewa Allah bai baka kaza ba. Kaga mutum zai kasance yayi butulci ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka idan muka fahimci me ake ce ma arziki, to sai mutum ya san cewa kai, Allah madaukin sarki ya bashi wadata wacce yake bai san iyakarta ba, ba a iya kwatanta ta da naira da kwabo. Wannan kuma zai taimaka mutum ya zama mai godiya ga Allah maɗaukin sarki a koyaushe. Idan ya dubi irin yanayin yadda yake ciki da rayuwarsa, wallahi sai ya ƙara ma Allah godiya, abinda baya da shi sai ya ta roƙon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ka hore min kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka yaye min kaza, Allah ka yi min kaza, ka yi min kaza. Kaga fahimtar wannan ya taimaka wa mutum wajen samun kyakkyawar alaƙa ga Allah maɗaukin sarki da kuma kasancewarsa a kullum mai godiya, wanda kuma godiyar na ita ce tushen da ke sanya Allah ya ƙara maka akan ni'ima da arzikin da ya maka a nan duniya kafin ya baka madawamin arziki a lahira. Allah maɗaukin sarki ya bamu. To daga cikin abubuwan da ke sanya bawa ya samu arziki, arzikin nan tun daga na lafiyar jiki, na dukiya, na iyali, na abun yi, na albarkar rayuwa, nawa ne ga sunan da yawa. Akwai kasancewa mutum ya zama cewa yana da imani. Imani babban al'amari ne, babban kyauta ce, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce mata fadlan min Allah wa ni'ma. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan ulaika humur rashiduna fadlan min Allah wa ni'ma. Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sanya imani a zuciyanka, ya kyamatar maka kafirci, ya kyamatar maka sabo, saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ya maka ni'ima kyakkyawa, ni'ima mai girma, wadda yake falala ce daga Allah maɗaukin sarki kuma da mai ni'ima. Allah maɗaukin sarki da ya sanya kawaye gari ka tashi lafiya, ka miƙe, ka je kai alwala, kai sallan asbahi, sai ka tuna cewa wani bai samu wannan arzikin ba, yana can yana son ya zama yayi abin da kake amma bai iya ba, saboda yanayin jikin bai bashi dama ba. To shi ma ya gode ma Allah, ya ɗauki wannan jarabawa ce, ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya yi mashi. Sannan da kawaye gari ka duba ka ga cewa akwai abin da yake zaka karya da shi, da kai da iyalanka, ƙila ma har akwai na ranan har zuwa dare, wani ma ƙila akwai na watan, wani ma akwai na shekaran, wani ma akwai ya fi haka nan. To ai godiyan sai ya zama cewa kai ta yi babu iyaka. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man asbaha minkum aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi indahu qutu yawmihi fa ka'annama hizat lahu dunya. Wanda duk ya waye gari yana amintacce, yana cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya, yana cikin tsaro, sannan yana da lafiya a jikinsa, yana da abincin da zai ci, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar an tara mai duniya ne gabaki ɗaya. Wa yake fahimtar wannan? Kai musulmi da ka san irin waɗannan zantuka masu tsada, amma wani yana nan yana da abin da ya fi wannan, amma kullum gani yake cewa Allah ya wulakanta shi, ga abokinsa nan wane yana da kaza, yana da kaza, shi baya da shi. Saboda haka kullum kuma Allah madaukin sarki na fushi da shi. Kai kuma gwargwadon abin da kake da shi kana nan kana ta godiya ga Allah, Allah kuma na farin ciki da kai, kuma Allah na ƙara maka buɗe. Saboda haka ƴan uwa mu fahimci cewa kar ka ɗauki kanka kai matsiyaci ko talaka saboda cewa ba ka da kuɗi aljihunka ko akawun ɗinka ko akan kaza. Kana da arziki wanda yake baya da iyaka, ba za a iya ƙiyasta shi da naira da kwabo ko dala ba. Kaga dai ka wayi gari kana da lafiya, kana da abincin yini, kana da tsaro a rayuwarka. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar me? Kamar an tara maka duniya ne gabaki ɗaya. To Allah ya ba mu ikon fahimtar irin waɗannan abubuwa. To imani babbar kyauta ce kuma babban arziki ne wanda Allah maɗaukin sarki baya yi ma kowa a cikin bayansa sai wanda ya zaɓa kuma wanda yake so. Saboda hadisi ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana bayar da dukiya, dukiya wannan da ake ta gwagwarmaya ana nema ga wanda yake ƙauna da wanda baya ƙauna. Duk an yi haɗin gwiwa a nan. Da wanda ya ce Allah ɗaya ne, da wanda ya ce uku ne, da wanda ya ce ma babu Allah ma ga baki ɗaya bai yarda ba. Duka Allah maɗaukin sarki in ya ga dama sai ya bashi. Kuma duk ga su nan muna gani da dukiyar Amma Allah Tabaraka wa ta'ala baya bayar da imani sai ga wanda yake so. Duk wanda ya ga cewa yana da imani, musulmi ne shi, zai tunanin cewa yau Juma'a ya shirya ya zo masallaci, zai tunanin cewa lokacin sallah ya kusa ta la'asar ko magariba ko menene yayi alwala, ko kuma ya ji kiran sallah ya amsa, to wannan bawan Allah ya gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala. A yayin da wani yana can yana ganin cewa yin haka nan ma ɗin ɓata lokaci ne, ko kuma ma rashin wayewa ne, ci baya ne, kullum kana ta buga goshinka a ƙasa, me kake nema? Saboda jahilcin ire-iren waɗannan mutane. Domin in ba jahilci ba, hatta bincike na ilimin kimiyya ya nuna cewa yin sujada yana da wani tasiri mai girman gaske na fitar da duk wasu abubuwa waɗanda ke shiganka na abin nan wuta ta lantarki da muke amfani da shi, da abubuwa waɗanda suka shafi lantarki wanda yana shiga jikin mutane kuma yana sa masu cututtuka. To mafi girman abin da mutum zai yi ya zama cewa ya fitar da irin wannan shine ya sa goshinsa a ƙasa. Shi mai binciken abin da ya ce kenan. To kai ko musulmi, menene a duniyan nan wani aiki na sa goshi a ƙasa wanda ya wuce sujada ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Babu shi. Kaga kenan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka imani, kana bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tsara sallah, kana gwargwadon kokarinka, kai mai dukiya ne, kuma mai dukiya ba wai dukiya irin ta duniya mai karewa ba, dukiya ta duniya da lahira wacce ke dawwamammiya. Sa'an nan ‘yan uwa, akwai abin da ake cewa istiqama, daidaituwa, mutum ya tsaya daidai akan hanya, abin da Allah ya ce a yi shi ake yi, wanda Allah ya hana shi an hana. To istiqama tana tabbatar mutum samun arzikin duniya da na lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa Allah istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa. Ga wani arzikin kuma ruwan sama da Allah Tabaraka wa ta'ala yake saukarwa, arziki ne mai girman gaske wanda zaka ga cewa hatta ƙasashe, duk ƙasar da yake ba su da teku a gefensu, to arzikinsu ya tawaya. Harkokinsu na kai da komowa da kasuwanci da shigo da kaya ya tawaya, saboda ba su da mai, ba su da arziki na ruwa. Sa'an nan ruwan nan a yi shi a samu abinci da sauransu. Sannan idan mutum yana so ya samu arziki har yanzu, to shi ma ya rinka bayarwa gwargwadon abin da yake da shi. Linfik do sa'atin min sa'ati, in kana da yawa ka bayar da yawa, Allah zai maye maka. In kana da kaɗan, gwargwadon abin da kake da shi ka bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Duk abin da kuka ciyar kuka bayar saboda Allah, Allah yana mayewa kuma shine mafificin masu arzikawa. A hadithul qudusi Allah Tabaraka wa ta'ala ce, ibnu adam anfiq unfiq alayka, kai dan adam ka bayar ni ma in baka. To da sauran dai abubuwa da yawa waɗanda yake ke kawo mutum arziki a duniya da lahira, ba arziki na dukiya kawai ba, arziki na lafiya, arziki na kwanciyar hankali, arziki na iyali, arziki na ga sunan dai ba su da iyaka. Sannan daga ƙarshe, a wata juma'a da ta wuce mun yi mulahaza dangane da tattaunawa da ake yi a majalisu na ƙasa dangane da sabon tsarin haraji da hukumar ƙasa ke neman shigo da shi. Wannan abun ya tada ma 'yan ƙasa hankali ƙwarai da gaske, ya jawo tattaunawa tun daga wannan majalisun har manyan masana na jami'o'i da 'yan kasuwa da gwamnoni da jama'a gabaki ɗaya, kowa hankalin shi dai ba kwance yake ba da wannan abun. To amma ga alama dai har yanzu da sauraron na kaba, duk wannan iface-ifacen da ake yi ba dai fito aka ce an janye ba. To har yanzu muna kira cewa duk abin da ya zama cewa gwamnati ke so ta shigo da shi domin amfanin jama'a ne. To sai jama'a suka duba suka ga cewa abin nan akwai cutarwa gare su. To mafi kyau, tun da gwamnatin nan dai ba ta soja bace, ba ta dictator ta kama karya, gwamnatin dimokuraɗiyya tana sauraron ra'ayoyin jama'a, shi yasa ma aka kira ta a matsayin haka. Saboda haka har yanzu muna kira cewa a duba al'amarin mu a matsayin mutanen wannan ƙasa. Wahalhalun da tsananin da shigo da abubuwa masu ƙara takura rayuwa sun yawa. An cire tallafin mai, an cire na lantarki, an cire na kaza, an cire na kaza, kullun rayuwa ƙara kunci take ma jama'a. To kada abun tsananin ya kai inda yake ba za a iya abin nan ba za a iya shawo kansa ba.
Muna roƙo da babban murya, duk wanda zai iya kai wannan saƙo zuwa inda duk zai kai yayi tasiri, to a ji tsoron Allah. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya ɗora ma jagorancin al'ummarsa ya tausaya musu, ya roƙi Allah maɗaukin sarki ya ce ya Allah ka tausaya masa. Wanda kuma ya jagoranci al'ummarsa ya gallaza masu, ya ƙuntata masu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ka ƙuntata masa. To ba ma sa Allah maɗaukin sarki ya ƙuntata mai shugabanninmu, shi ya sanya muke wannan kira kuma muke ba da wannan shawara domin ya zama cewa gaba ɗaya mu mun gudu tare mun tsira tare. Allah maɗaukin sarki ya sanya mu dace, Allah ya yalwata arzikinmu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare mu daga kunci da wahalhalu, Allah mana gafara. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.